Dr. Romance kashi na 10. Nur da sai yanzu ta yi magana tun shigowarsa ta ce, "Ai asalin kowa ƙauye ne, yanzu da za a tattara kowa a ce ya koma tushen shi da an sha kallo." Wani banzan kallo Mahabub ya watsa mata, rai a ɓace ce, "Momi, kina jin ta ko?" Ko da Momi ta kai loman tuwon da ta yanka a kwano, tunawa da abin da Mahabub ya aikata wa Nur ya sa ta ta ƙware ta hau tari. Nur ta miƙa mata bottle water wanda suka zo da shi tana mata sannu. Lokaci ɗaya mood na fuskanta ya sauya, ta ajiye abincin. Mahabub ya tambaye ta lafiya, ta amsa da cewa babu komai, lafiya. Daga ƙarshe dai Mahabub ya koma mota ya ɗauki lemon exotic da meat pie wanda suka zo da shi. Bayan da aka yi sallar isha'i ya je masallaci ya dawo shige cikin mota bayan ya aika wa su Momi da katifarsa. Ya daɗe yana tunanin hukuncin da ake neman ƙaƙaba masa, don shi har yanzu bai amince wai Nur zai aura ba. Dan bai shirya ba, sai dai shi kansa ya san a wannan condition ɗin da yake dole yana buƙatar mace. Kowa ya watse, babu masu zaman makoki, Daddy ma ya wuce gidan mai gari kasancewa akwai gurin kwana mai kyau. Ƙarfe 9 hayaniyar yara ƙasa-ƙasa ya fara karaɗe kunnen Mahabub, shi mutum ne da baya iya jure hayaniya, kuma a haka ma glass ɗin motan a rufe yake. Tashi ya zaune yana duba yaran da suka fito, suna da yawa, sai dai kowanne da tafiyarsa, waɗansu sun yi can, waɗansu sun yi nan. Tunda Hassatu ta fito kowa ya daidaita natsuwarsa, sa'anninta ne 'yan wasan amma ba ƙaramin tsoronta suke ji ba. Zama suka yi saman wani ƙaton dutse, kowacce na jiran Hassatu ta ba da umarni. Murya a hankali ta ce, "Kun ga waccan motar? Mutumin ciki jibgege ne kuma wallahi kamar basamudan da malaminmu yake ba mu labari. Ba ku sani ba, lokacin da ya buge ni da mota har gudowa ya so ya yi da ni, Gwaggo ta hana. In dan ta baba ne da tuni an yi tsire da ni." 'Yan wasa suka kwashe da dariya har suna tafa. Hassatu ta ce, "Yanzu fansa za mu je ɗauka, kowacce ta tanadi babban dutse wanda idan aka yi gilasin motar bugu ɗaya zai farfashe." Cikin bin umarni suka ɗibi duwatsu. Kamar wucewa za su yi, Mahabub kam idonsa na kansa saboda akwai hasken sola irin ta saman nan da ake sa a bakin titi. Ya haska idanun Hassatu, bai yi tunanin wani abu ta zo ba, don haka ya koma ya kwanta. Wani irin bugu da ya ji an kai wa glass ɗin motar lokaci ɗaya suka farfasa gefe da gefe, na baya ne kawai ba su fasa ba. Rage tsayin gilas ɗin yana kallon inda suka ɗiba da gudu suna cewa, "Uuu, Hassatu jaruma, mun ci gari." Sabon wasa suka buɗe hankalinsu kwance. Mahabub ya daɗe zaune zuciyarsa cike da tarin baƙin ciki, kaf duniya idan da wacce ya tsana bai wuce Hassatu ba. Kwata-kwata ya tsana mutum mai muni. Ya fito ya fara haska fitilar wayarsa. Ba ƙaramin ɓarna suka yi masa ba, ya ja dogon tsaki tare da tunanin hanyar da zai rama asarar da ta yi masa da kuma rashin kunyar kwanaki. Cikin dare sauro ya hana shi bacci sakamakon glass ɗin da ke a buɗe inda ya fashe. Aiko ya sha azabar cizon sauro, kuka ne kawai bai ba har gari ya waye. Asuba na yi ana shirin shiga masallaci, ya fito zuwa masallaci ya alola ya shige aka tada sallah. Ko da ya idar da sallah kwanciya ya dan ba zai iya komawa cikin mota ba, kuma baccin ma rabi da rabi ya can an jima ya nisa a bacci. Rurin neman agaji da wayarsa ke ya sa shi tashi zaune. Ya ciro waya ya ƙara a kunnensa. Daga can ɓangare Daddy ya ce, "Ina ka kwana ne Mahabub?" "A masallaci Daddy, wasu yara ne suka fasa glass na mota." Mahabub ya faɗi gudun kar a ambaci sunan yarinyar. Daddy ya ƙi amincewa da magana auren fansan da yake son saboda kare iyayenta. Shi kuwa ya gama yanke shawarar aurenta zai dan ya fanshe tozarcin da cizon sauron da ta sa ya cije shi har ya haifar masa da zazzaɓi mai zafi. Daddy ya miƙe tsaye na cewa, "Subhanallahi, garin ya haka ta faru? Motar tana ina ne?" Mahabub ya ce, "Ga ta nan gurin masallaci, ina nan tsaye a gurin." Daddy ya ƙaraso gurin, har yanzu bai daina furta subhanallah ba. Kallon motar Daddy ya lokacin da ya ƙaraso inda Mahabub yake. Ya sha mamaki amma bai ce komai ba har Daddy ya ɗan fara tafiya. Mahabub ya ce, "Daddy, ina son mu yi wata magana da kai." Daddy ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ina jin ka Mahabub, Allah ya sa lafiya." Mahabub ya ce, "Daddy, wata yarinya na gani ina so a ƙauyen nan, Daddy ka taimaki rayuwarta." Daddy ya dubi Mahabub da kyau, ya yi la'akari da yanayin sauyawarsa da yanayin sauya mood na fuskarsa kafin ya ce, "Mahabub, ka manta da alkawarin auren Nur da ke kanka?" Mahabub ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin tattausar murya ce, "Daddy, ka taimaki rayuwata. Idan ban auri yarinyar nan ba wallahi komai zai iya faruwa da ni." Daddy ya ce, "Na ji, amma batun auren Nur a ina aka kwana?" "Zan aure ta," Mahabub ya faɗi. "Shikenan, ni ma ba zan hana ka zaɓin ka ba, amma kafin nan zan yi magana da mominka." A tare suka taho gurin zaman makoki. Mutane na zazzaune da yawa, kowanne hannunsa riƙe da kofin kunu suna sha. Mahabub ya ce, "Daddy, ka ce gobe za mu wuce, zan kira maka momi yanzu." Daddy ya ce, "Babu damuwa, kira ta." Mahabub ya shige ciki, dole dai ya dinga gaishe da mutane. Har ya isa ɗakin da aka ba su momi, sun yi wanka sun sauya kaya, masha Allah. Mahabub ya gaishe da momi ya ce Daddy yana son ganin ta. Miƙewa ta yi ta sa mayafi tare da ɗaukan takalminta ta fito zauren gidan.
Fitar ta ke da wuya Nur ta kalli Mahabub ta ce, "Barka da safiya doctor." "Barka," Mahabub ya faɗi. Daga haka bai sake cewa da ita komi ba. Am na ce ba? Mahabub ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Ki adana kalamanki zuwa gaba, za su yi miki amfani." Momi ta sallama daga bakin ƙofa suka amsa ta shigo. Neman guri ta zauna rai a ɓace ce, "Mahabub, wani irin mummunan labari ne kunnuwana suka ji min a gurin daɗin ku?" Mahabub ya ce, "Momi, gaskiya ta na faɗa, idan na ci gaba da ɓoyewa ina iya cutar da kaina." Momi ta watsa masa da uwa tare da cewa, "Me kake nufi? Ka ci moriyar ganga ko me?" Mahabub bai gane inda zancen Momi ya dosa ba, naka ya ce, "Momi, ki taimake ni akan yarinyar nan, wallahi idan ban aure ta ba zan iya samun matsala. Ina son ta Momi, ita Nur ɗin fa gidan uban wa zan kai ta?" Nur ta jingina kanta da bango tana sauraron maganar Momi da Mahabub. "Kai nake jira ka ban amsa. Na ce na umarce ka ka auri Nur." Mahabub ya ce, "Momi, zan aure ta, me kake nufi?" Momi ta jefo masa tambaya tana sake kallon ƙwayar idonsa. "Mahabub, ka fita idona na rufe tun wuri, ka janye maganar auren wannan bagidajiya wacce bata san komi ba, wacce za ta shigo mana rayuwa ta saka min ciwon kai." "Momi, ita nake so," Mahabub ya sake maimaita yana sunkuyar da kansa ƙasa. Cikin ɓacin rai Momi ta yi masa nuni da yatsa ta ce, "Kar in sake jin wannan magana." Mahabub ya tashi ya fice shi ma ransa a ɓace. Fitarsa ƙofar gida Dadi ya miƙe iso inda yake. Dadi ya ce, "Son, ya na ganka haka?" "Dadi, Momi ce bata amince in auri waccan yarinyar ba. Ni kuma Dadi ita nake so." Dadi ya dafa kafaɗa sai ce, "Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu za ta sauko. Mun fara magana da mahaifin yarinyar da kai min kwatancen gidan nasu. Kafin mu koma Kano da izinin Ubangiji sai na tabbatar da maganar ta yi ƙarfi sosai." Mahabub ya dinga kwararawa Dadi godiya tare da masa fatan alkhairi. Bayan rabuwan Dadi da Mahabub, Dadi da abokansa suka nufi gidan Malam Musa don yana gida. Sallaman abokin Dadi ya yi, Malam Musa yana daga zaure a tsakar gida ya amsa tare da fita ya ga ko su waye. Ganin su Dadi ya sa shi faɗaɗa fara'arsa, ya yi musu iso har cikin gidan aka shimfiɗa musu tabarma. A taƙaice dai sun tattauna game da maganar neman auren 'yar wajensa da Mahabub yake so ya fara. Sannan Dadi ya ce baya son neman ya ɗauki lokaci idan yarinyar ta amince. Malam Musa kam ya ji daɗin faruwar lamarin sosai saboda daman abin da suka daɗe suna jira kenan. Malam Musa ya wa Dadi alƙawarin insha Allahu babu wata matsala da za a samu game da amincewar 'yarsa, don haka idan Dadi sun shirya har dukiyan aure za a iya kawowa. Cikin farin ciki tare da karramawa Malam Musa ya wa Dadi ya ce, "Naka shaidun muke jira." Malam Musa ya kira 'yan uwansa suka taru suka fara gabatar da abin da ya tara su. A taƙaice dai Dadi ya biya kuɗin sadakin Hassatu 200,000, sai dai ga mamakin Dadi ya ga Malam Musa yana kuka tare da cewa kuɗin yayi yawa, albarka aure ake nema. Dadi ya ce babu wani yawa da suka yi, dan ma bai zo da cash ba ne, ba su da banki a nan ƙauyen. Su Dadi ba su bar garin ba har sai da aka tsayar da lokaci wata ɗaya nan gaba idan Allah ya kai mu. Kowa ya tashi zuciyarsa fes cike da farin ciki da fatan alkhairi. Malam Musa yana shiga gida bayan tafiyar su Dadi. Gwaggo ta ranga da guda tare da takawa da rawa tana cewa, "Allah mai iko, ashe Hassatu za ta dangwalo mana arziki ne. Shi yasa ta yi jinkirin samun manemi. Ashe da akwai tanajin da Ubangiji ya mata. Kawai dai gajen haƙuri ne irin namu." Malam Musa ya washe haƙora ya ce, "Wallahi kuwa. Ai kuwa ta dangwalo arziki don mahaifin yaron da shi kansa yaron inda kika san su suke ƙera kuɗi." Nan suka yi ta surutunsu har tsawon wasu lokuta. Hassatu ta shigo da uban gudu kamar an jefo ta. Kai tsaye ɗakin Inna ta faɗa tana tsalle tana ƙara can kuma ta fito da sauri ta wuce turken awakai. Zama ta yi a gaban akuya tana ƙare mata kallo kasancewa tana da ciki. "Gwaggo," Hassatu ta kira sunanta. Gwaggo ta ce, "Hassatu, lafiya?" Hassatu ta ce, "Wallahi Gwaggo, wannan akuyar tana kama da baba, musamman dogon gemunta iri ɗaya da nasa." Da sauri malam ya kai tafin hannunsa gurin gemunsa ya shafo, ya kalli Hassatu, ya kalli fuskar akuyar da gemun akuya ya ce, "Hassatu, abin ta kaina ya zagayo, wato rainin naki ta kaina ya ɓullo." Hassatu ta toshe baki tare da cewa, "Allah ya baka haƙuri, ai gaskiya na faɗa." Za ta fice malam ya kira sunanta, tana ji bata saurare sa ba. Ta gaba. Gwaggo ta riƙe baki ta ce, "Ikon Allah kenan. Malam, ina tsoron kar Hassatu ta je birni ta yi musu wannan ɗabi'a, ka san fa mutanen birni a kintse suke, ba su san irin wannan ba. Ita kuma ta saba ta yi bazar can ta yi bazar nan." Malam ya ce, "Kash, ke kuwa bakinki baya furta alkhairi." Gwaggo ta ce, "Au, na yi shiru." A can gurin Momi kuwa sai rarrashin Nur take don tun fitan Mahabub take kuka take cewa wai ya ce ba zai aure ta ba kuma shine ya mata alƙawarin zai aure ta. Momi ta rungume ta tana bubbuga bayanta har ta yi shiru, ko wanka bai samu yayi ba saboda rashin gurin wanka mai kyau. Don haka ya fito ya zaga ƙauyen, haka kawai ya ji yana son yin yawo. Shi kaɗai yake tafiya kunnensa sanye da earpiece yana jin waƙar hip hop. Cikin rashin tsammani ya ji an watsa masa ƙasa a jikinsa, da sauri ya juyo ya hango Hassatu da take ta faman gudu tana ƙyalƙyacewa da dariya. Ƙwafa ya yi. Taimakonsa ɗaya Allah ya sa shadda ce a jikinsa mai duhu ya karkaɗe.
Ya ci gaba da tafiya. Lokacin da zai dawo ya ganta tana tahowa kanta ɗauke da kwalla, da alaman gidan rasuwa za ta kai kwanon kunu. Neman guri ya saman wani dakali ya saka kwali da hanki ɗin da ke cikin aljihunsa ya ciro ya shimfiɗa a gurin ya zauna. A hankali ta dinga tahowa har ta kusa zuwa inda yake zaune. Shi kan Mahabub hankalinsa ya tafi gurin tunanin Hassatu na auren ɗaukan fansar da ya sha ta masa.